Anani ce, ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Farin Fanka akwai wata budurwa mai suna Fattum. Fattum kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Fattum dai tana zaune ne da mahaifiyarta, wato Hajiya Falmata, tare da 'yan uwanta maza guda biyu, yayyanta kenan Abdulmumin da Usman. Tana da hazaƙa gurin neman na kanta. Fattum ta iya saƙa. Takan saƙa kayan sanyi kala-kala, daga na yara har na manya, ta kai kasuwar garin ta siyar. Tana taimakawa mahaifiyarta da ɗan kuɗin da take samu. A yayin da yayyen nata guda biyu, wato Abdulmumin da Usman, su kuma sun iya zane. Suna zana abubuwa masu ƙayatarwa, su ma sai su kai kasuwan garin. Idan mutan birni sun shigo, abin yakan ba su sha'awa, sai su siya. Su ma dai sukan taimaka wa mahaifiyarsu da kuɗin da suke samu. Wata rana, ɗaya daga cikin yayyen Fattum, wato Abdulmumin, sai ya zana wani katafaren gida mai kyau. Ya zo ya nuna wa mahaifiyarsa, ya ce, "Inna, kin ga wannan gida da na zana mai kyau. Na san idan Turawa suka shigo kasuwar garinmu suna iya siye domin gidan nan na da kyau sosai." Innansa ta ce, "Ƙwarai da gaske, ka ga wani gida katafare mai girma mai kyau. Ina ma a ce wannan gida namu ne ba hoto ba, ai da mun ji daɗi." Fattum tana son innanta, tana matuƙar yi mata biyayya. Ashe lokacin da innansa ta faɗi wannan magana Fattum tana ji. Bayan wannan ta Abdulmumin ya jingine wannan zane da ya yi kafin ya kai kasuwa ya siyar, sai Fattum ta zo gaban zanen ta ce, "Allah sarki inna, gidan nan ya burge ta." Ta ce, "Ina ma a ce wannan gida namu ne. Allah sarki inna, ina ma ina da kuɗin da zan siya mana katafaren gidan nan inna, in cika miki burinki. Amma zan dage da ƙoƙari gurin neman na kaina. Na san wata rana zan gina miki gida da ni da yayyena." Daman can Fattum yarinya ce mai ƙwazo kamar yadda na gaya muku. Amma bayan wannan al'amari da ya faru, sai ta ƙara akan ƙwazon da take da shi a da. Ta dage akan neman na kanta. Kullum ka ganta tana bakin sana'ar tata ta saƙa, da ta gama kuwa za ta kai kasuwar garin ta siyar. Tana ko ɗan tara kuɗaɗenta, wani zubin sai ta dai ta kalli kuɗin ta ce, "O, ko yaushe waɗannan kuɗaɗen nawa za su kai yawan da za su siya wa inna gida?" Wata rana, ɗiyar sarkin garin, wato Gimbiya Ruƙayya, tana yawo a cikin farfajiyar gidansu, kawai sai ta ga 'yar kawunta mai suna Nuratu tana sanye da wani rigan sanyi mai kyau mai ɗaukan ido. Sai ta kirawo ta, ta ce, "Nuratu, wannan rigar sanyin taki ta yi min kyau. Ga ta kuwa saƙa ta aka yi ba ɗinkawa ba. A ina aka siya miki?" Nuratu ta ce, "Ni ban ce ne ba yaya, amma dai ki tambayi mamana." Shikenan kuwa Gimbiya Ruƙayya ta ce, "To shikenan, ba komai, je ki abinki." Ta je kuwa ta samu mahaifiyar Ruƙayya, ta tambaye ta a inda ta siyi wannan riga ta saƙa mai kyau wadda ta saka wa Nuratu. Ita kuwa ta gaya mata cewa ta siye shi ne a kasuwar garin a hannun wata baiwar Allah mai suna Fattum. Nan da nan kuwa Gimbiya ta sa aka je har inda Fattum take kasuwancinta. Ta sa aka gayyato ta domin ta gana da ita a cikin fadar mahaifinta. Washe garin ranar kuwa sai Fattum ta amsa kiran da Gimbiya ta yi mata, ta je har gida ta dai ta sami Gimbiya Ruƙayya. Bayan sun gaisa, sai Gimbiya Ruƙayya ta ce mata ta ga rigar da ta saƙa wa 'yar uwarta wato Nuratu, kuma ita ma tana sha'awar wannan riga. Idan za ta iya saƙa mata shi a ƙanƙanin lokaci, to ita za ta ba ta kuɗaɗe masu yawa. Nan da nan Fattum ta amince, kuma ta yi wa Gimbiya alƙawari cewa rigar za ta kammalu a cikin kwanaki kaɗan. Fattum da ta ƙarasa gida ba ta yi wata-wata ba, ta samo ƙulu mai kyau, mai kalar ruwan hoda, ta kama aiki, tana ta saƙa babu dare babu rana. Wani zubin ma kwarashin da take saƙar da shi na iya soke ta, amma haka za ta ɗaure gurin domin kada jini ya ɓata rigar, ta ci gaba da saƙawa. Bayan kusan kwanaki 3, Fattum ta kammala saƙa rigar Gimbiya Ruƙayya. Riga ce kwa mai kyau, mai ɗaukar ido. Lallai Gimbiya Ruƙayya za ta so wannan riga kuma za ta ba wa Fattum kuɗaɗe masu yawa. Fattum ta ɗauki wannan riga ta nuna wa mahaifiyarta wato Inna. Ta ce, "Inna, kin ga rigar sanyin da na saƙa wa Gimbiya Ruƙayya. Yanzun nan zan ninke mata shi in sa mata a leda sannan in kai mata har gida. Ta yi min alƙawari cewa za ta bani kuɗaɗe masu yawa idan har na saƙa mata wannan riga." Mahaifiyarta ta karɓi rigar a hannunta ta ce, "Kai Fattum, kullum sai daɗa gaba kike yi a harkar saƙan nan. Gaskiya tun da kike saƙa ban taɓa ganin kin saƙa riga mai kyan wannan ba." Tana cikin kallon rigar ne kawai sai aka fara wani irin guguwa. Kawai sai iska ta ɗauki rigar. Fattum da mahaifiyarta suka fita da gudu suka bi rigar nan, amma kafin ka ce kwabo riga ta ɓace. Suka nemi rigar nan sama ko ƙasa suka rasa ta. Fattum ta koma cikin gida ta dinga kuka. Allah sarki. Ta yi kwana da kwanaki tana saƙa wannan riga mai kyau, ta hana idonta bacci, ta jure ciwon da Kwarashi ya ji mata, amma duk da haka a lokaci ɗaya guguwa ta ɗauke mata riga. Tana cikin kukan nan sai ga yayyanta guda biyu wato Abdulmumin da Usman suka shigo suka tadda ita suka ce, "Fattum, me aka yi miki kike ta kuka haka? Wa ya ɓata miki rai? Gaya mana ko wane ne?" Sai Fattum ta ba su labarin abin da ya faru. Ta ce babban baƙin cikinta shine ta ɗora wa wannan kuɗi rai domin tana nan tana tari tana so ta gina wa mahaifiyarsu wato Inna katafaren gida wanda Abdulmumin ya zana kwanaki. Sai suka kwashe da dariya suka ce, "Fattum kenan. Kuɗin da Gimbiya Ruƙayya za ta baki su ne za su isa ki siya wa Inna gida? To, mu dai za mu yi ƙoƙari mu nemo miki wannan riga, amma dai ki sa a ranki cewa za mu iya gani kuma ba za mu iya gani ba. In mun gani to ki gode wa Allah, in ma ba mu gani ba ki gode wa Allah, sai ki fara saƙa mata wata."
Ina yaran Anty Anani? I'm sorry. Ku gafarce ni. Na san na bata muku rai a lokacin da muka fasa funfair ɗinmu da muka shirya a baya. Kuma hakan ya dame ni sosai. Tafiya ce ta kama ni a lokacin mai mahimmanci. Amma ku sani ina matuƙar ƙaunar ku kuma ina ji da ku a ko da yaushe. To, ga labari mai daɗi. Albishirinku. Za mu gudanar da funfair ɗinmu a ranar 3 ga sallah, wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Espari Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kar ku manta ranar 3 ga sallah, ƙaramar sallah kenan. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Sai ta ce, "To, na gode yayyena, amma don Allah ku yi ƙoƙari wajen nemo min wannan riga." Babban wanta Abdulmumin shi ne ya fara tafiya nemo wannan riga. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, ya shiga wannan daji ya fita, ya shiga wancan daji ya fita. Can kawai sai ya hango wata tsohuwa tana zaune a ƙofar wata bukka, ga doki nan a zaune a gabanta. Sai kwa tsohuwan nan ta ce, "Kai yaro, ina za ka je?" Sai Abdulmumin ya ce, "Ƙanwata ce ta yi kwana da kwanaki tana saƙa riga, a lokaci ɗaya guguwa ta ɗauke mata wannan riga ta yi can wani guri da ita. To shi ne nake so in je in nemo mata wannan riga, domin wannan riga ta 'yar sarkin garinmu ce, wato Gimbiya Ruƙayya." Sai tsohuwa ta ce, "Yaro kenan, shin ka san inda guguwa ta kai wannan riga? Guguwa ta kai wannan riga can garin nisan nisan nisa. Ko da za ka shekara 2 kana tafiya ba za ka ƙarasa wannan gari ba. Dokina kuwa zai iya zuwa wannan gari a cikin kwanaki 3 kacal, sai dai za ka juri wahala Domin a hanyar wannan gari za a bi ta dajin wuta, a hanyar wannan gari za a bi ta dajin ƙanƙara, a hanyar wannan gari za a bi ta dajin ƙaya. Za ka haɗu da haɗarurruka da yawa. Idan za ka iya jurewa, to shi kenan, sai in baka aron dokina, amma sai ka wanke shi tas domin ya gaji kuma ya yi datti. Idan baka wanke shi ba, ba zai iya wannan tafiya ba. Idan kuwa ka wanke shi, kamar yadda na gaya maka, a cikin kwanaki 3 kacal za ku isa wannan gari. Idan kuma ka ga cewa ba za ka iya ba, to fa ba dole ba ne, sai in baka wasu 'yan kuɗaɗe da za ka sha ruwa a hanya, maza ka koma garinku. Da Abdulmumin ya ji batun kuɗi, sai ya ce, "A inna, gaskiya ba zan iya ba. Dajin wuta, dajin ƙanƙara, ba zan iya ba. Ki dai bani 'yan kuɗaɗen in koma garinmu, in je in ce mata ban ga rigar nan ba." Shikenan kuwa 'yar tsohuwa ta sa hannu a jakanta ta ɗebo sulalla masu yawa ta ba wa Abdulmumin, ya mata godiya, ya kama hanya ya tafi. Sai dai bai koma gida ba, sai ya sauya sheƙa ya tafi can wani garin ya je ya fara sabuwar rayuwa a can. Da Fattum ta ga cewa an kwana biyu ba ta ga ɗan uwanta Abdulmumin ba, sai ta roƙi ɗaya ɗan uwan nata wato Usman, ta ce, "Don Allah yaya Usman, ka taimaka ka je ka nemo min rigar nan. Abdulmumin bai dawo ba, wataƙila ya yi nasa guri. Ka taimaka ka nemo min rigar Gimbiya Ruƙayya, ka taimake ni." Sai ya ce mata to, shi ma bari ya je ya jarraba ya ga ko zai ga wannan riga. Ko da Usman ya kama hanya yana ta tafiya shi ma sai ya hango wannan tsohuwa wadda Abdulmumin ya hango a baya. Sai tsohuwa ta ce masa, "Kai yaro, ina za ka je?" Sai Usman ya ce, "Ƙanwata ce ta yi kwana da kwanaki tana saƙa riga, a lokaci ɗaya guguwa ta ɗauke mata wannan riga ta yi can wani guri da ita. To shi ne nake so in je in nemo mata wannan riga, domin wannan riga ta 'yar sarkin garinmu ce, wato Gimbiya Ruƙayya." Sai tsohuwa ta ce, "Yaro kenan, shin ka san inda guguwa ta kai wannan riga? Guguwa ta kai wannan riga can garin nisan nisan nisa. Ko da za ka shekara 2 kana tafiya ba za ka ƙarasa wannan gari ba. Dokina kuwa zai iya zuwa wannan gari a cikin kwanaki 3 kacal, sai dai za ka juri wahala, domin a hanyar wannan gari za a bi ta dajin wuta, a hanyar wannan gari za a bi ta dajin ƙanƙara, a hanyar wannan gari za a bi ta dajin ƙaya. Za ka haɗu da haɗarurruka da yawa. Idan za ka iya jurewa, to shi kenan, sai in baka aron dokina, amma sai ka wanke shi tas domin ya gaji kuma ya yi datti. Idan baka wanke shi ba, ba zai iya wannan tafiya ba. Idan kuwa ka wanke shi, kamar yadda na gaya maka, a cikin kwanaki 3 kacal za ku isa wannan gari. Idan kuma ka ga cewa ba za ka iya ba, to fa ba dole ba ne, sai in baka wasu 'yan kuɗaɗe da za ka sha ruwa a hanya, maza ka koma garinku." Da shi ma Usman ya ji batun kuɗi, habawa sai kunnuwansa suka mimmiƙe, ya ce, "Inna, ai kawai ki bani waɗannan kuɗaɗen in kama hanya ta in koma gida in ce mata ban ga wannan riga ba." Sai kwa tsohuwa ta ɗauko kuɗaɗe masu yawa ta bashi, har da sarƙan gwal ta bashi. Usman yana ganin haka ya mata godiya, ya karɓi waɗannan kuɗaɗe ya bar wannan guri, amma bai koma gida ba, shi ma sai ya koma can wani gari, can inda ɗan uwansa Abdulmumin ya koma. Suka je suka taru suka ci gaba da jin daɗin rayuwarsu a can, suka manta da mahaifiyarsu da ƙanwarsu wato Fattum. Da Fattum ta ga an kwana biyu ba ta ga Usman ba, ba ta ga Abdulmumin ba, sai ta gaya wa mahaifiyarsu ta ce ita fa za ta fita ta je ta nemo wannan riga da kanta. Inna ta ce, "Don Allah kar ki tafi, kin ga na rasa Abdulmumin, na rasa Usman, ke ma kar ki tafi in zo in neme ki in rasa." Sai ta ce, "Inna, na yi miki alƙawari cewa idan ban ga wannan riga ba, to ni zan dawo zuwa gare ki. Ki yi haƙuri ki bari in je in nemo wannan riga. Na riga na yi wa Gimbiya Ruƙayya alƙawari cewa zan saƙa mata wannan riga a cikin ƙanƙanin lokaci." Da ƙyar dai inna ta haƙura, shikenan kuwa ta bi ta da addu'a. Shikenan Fattum ta kama hanya, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya har ta ƙaraso inda wannan tsohuwa take. Tsohuwa ta ce, "Ke yarinya, ina za ki je?" Fattum ta ce, "Gimbiya Ruƙayya wato 'yar sarkin garinmu ita ce ta ce in saƙa mata rigar sanyi mai kyau, za ta biya ni kuɗaɗe masu yawa. Ni kuwa na yi kwana da kwanaki ina saƙa. Sai dai a cikin ƙanƙanin lokaci guguwa ta ɗauke wannan riga daga gare ni ta kai ta inda ban sani ba.
Ni kuwa sai na nemo wannan riga domin in ba wa Gimbiya Ruƙayya, ita kuma ta bani kuɗaɗe masu yawa in siya wa innata gida. Da tsohuwa ta ji haka, sai ta gaya mata abin da ta gaya wa yayyanta guda biyu. Ta gaya mata cewa akwai haɗari a hanyar samo wannan riga. Ta gaya mata cewa rigar na can garin nisan nisan nisa, kuma kafin ta je garin sai ta shekara 2 tana tafiya ma bata ƙarasa ba. Amma za ta iya ba ta aron dokinta idan har za ta iya wanke dokin tas. Nan da nan kuwa Fattum ta yarda. Fattum ta kama doki ta sa soso da sabulu ta wanke shi tas tamkar wadda take yi wa jariri wanka. Ai kuwa gama wanke dokin nan ke da wuya. Nan da nan doki ya sanja, kai ka ce ba dokin da ta gama wankewa ba. Idanuwansa sai ƙyalli suke, kofatansa ma haka, komai a jikin dokin nan ƙyalli yake. Kai da kaga wannan doki, ka san doki ne mai abin al'ajabi. Tsohuwa ta ce to, tun da kin wanke doki sai ki kama hanya. Fattum ta ce to na gode. Fattum ta hau kan doki, doki ya dinga sukuwa da ita, garuruwa daban-daban, dazuzzuka kala-kala. Ga su a cikin dajin wuta kamar yadda wannan tsohuwa ta gaya mata. Fattum tana jin ƙuna a jikinta, amma dai ta yi wa Gimbiya Ruƙayya alƙawarin riga kuma tana son ta samu kuɗi ta siya wa inna gida, sabida haka zafin bai kai har zuciyarta ba. A rana ta biyu sai ga su a cikin dajin ƙanƙara. Sanyin wannan daji ya kai maƙura, sanyinsa ya kai idan har ka ɗebo ruwa a tasa to ba sai ka saka a cikin firinji ba, a cikin 'yan sakanni wannan ruwa zai ƙanƙare. Fattum tana jin sanyi a cikin jikinta, amma dai da ta tuna abin da ta sa a gaba, sai ta ji sanyin ba komai ba ne a gare ta. Haka dai Fattum da dokin nan suka yi ta sukuwa. Bayan kwanaki 3 sai ga su a gaban wani katafaren gida. Wannan gida an ƙera shi ne da gwal, komai na wannan gida gwal ne. Dokin nan kuwa na gaya muku kaman dokin al'ajabi. Ya buɗe baki ya ce Fattum, a cikin wannan gida rigarki take, guguwar da ta ɗauke rigarki cikin wannan gida ta kawo ta. Ai kuwa Fattum ba ta yi wata wata ba ta ƙusa kai. Sai ga aljanu nan kala-kala suna ta saƙa suma, amma sun saka rigar Fattum a gaba, ita suke kwaikwaya. Suna son su saƙa irinta, wasu suna yin launin ruwan hoda, wasu suna yin launin ja. Launuka daban-daban. Fattum ta tsaya kallon ikon Allah. Wato ba guguwa kaɗai ce ta ɗauke wannan riga ba, da gangan waɗannan aljanun suka zo suka sace mata riga domin su kwaikwayi irinta. Fattum kuwa ta fashe musu da kuka, ta ce ita dai a bata rigarta domin ta je ta kai wa Gimbiya Ruƙayya domin a bata kuɗaɗe masu yawa ta siya wa innanta gida. Da sarauniyar aljanu ta ji haka sai ta ji tausayinta, ta ce Allah sarki Fattum, ashe so kike ki siyar da rigar nan ki samu kuɗaɗe da yawa ki siya wa innanki gida? Fattum ta ce i, haka nan ne. Sai sarauniyar aljanu ta ce to in haka ne duk kuɗin da Gimbiya Ruƙayya za ta baki, ni zan baki ninkin ba ninkin ba ninkinsa. Zan baki kuɗaɗen da har abada ba za ki sake yin talauci ba. Ba gida kaɗai ba, idan dukka garinku har fadar mahaifin Ruƙayya kike son ki siya, to fa za ki siya da wannan kuɗaɗe da zan baki. Amma fa wannan riga ta zama tawa, ba zan iya baki ita ba, sai dai in kin koma ki sake saƙa mata wata. Ya Fattum ta iya, ga ta a cikin birnin aljanu, ga ta a cikin gidan aljanu, ta ce to na yarda da dukkanin abin da kika ce. Ai kuwa kan ki ce tak, sai ga Fattum nan an ba ta wani ƙatoton jaka cike da lu'u-lu'u da zinari. Darajar waɗannan lu'u-lu'un da zinari ai sun kai a sai garin su ma baki ɗaya, ba gida ɗaya ba. Ai kuwa Fattum ta yi wa aljanu godiya, nan da nan ta ɗauki kuɗinta ta je ta hau kan dokin tsohuwa. Suka kama hanya suka bi ta garuruwan da suka biyo suka koma. Ta mayarwa da tsohuwa dokinta, ta yi wa tsohuwa godiya har ta yi yunƙurin san mata wasu daga cikin lu'u-lu'u da zinarin da ta samu. Tsohuwa ta ce mata ta gode ba ta so, sai dai ma ta ƙara mata. Tsohuwa ta bayyana kanta cewa ita aljana ce, sannan kuma ta ba wa Fattum labarin yayyanta guda biyu, Abdulmumin da Usman, da abin da suka aikata. Sannan tsohuwa ta sa doki ya mai da Fattum har gida. Tana ƙarasawa gida kuwa ta miƙa wa mahaifiyarta wannan jaka.
Sannan ta ba ta labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Innansu kuwa saboda farin ciki sai ta zube a ƙasa sai hawaye. Ta ce, "Allah na gode maka, Allah na gode maka, shikenan mun zama masu arziki." Ai kuwa shikenan innan Fattum da Fattum suka zama masu arzikin gaske, duk garin babu wanda ya kai su arziki. Amma fa duk da haka Fattum bata manta da alƙawarinta ba, sai da ta saƙa wa Gimbiya Ruƙayya riga mai kyau wadda ta fi ma waccan ta bayan kyau. Sannan Fattum ta cika alƙawarinta, ta siya wa mahaifiyarta katafaren gida wanda ma ya fi wanda wanta ya zana. Gidan su Fattum kullum a cike yake da mabuƙata, ana girki tun safe har dare ba a rabo da girki, mutane su zo su ci su sha a yi hani'an garin dai aka daina yunwa, duk wanda yunwa ta kwaso shi sai a zo gidan su Fattum. ‘Yan albarka, shin za ku iya cankar waɗannan mutane biyun da suka zo suka durƙusa kamar masu neman gafara? Idan har za ku iya canka, ku gaya min sunansu, kuma ku gaya min dalilin da ya sa suka durƙusa suna neman gafara. Ina nan ina jiran amsoshinku a comment. Shin kuna tunanin ya kamata a yafe musu ko kuwa ya kamata a tura su can inda suka fito? Ina nan ina jiran ku a cikin comment. Ita dai Hajiya Fattum ga ta nan a cikin katafaren gidanta inda ta siya wa mahaifiyarta, tana nan tana cin duniyanta da tsinke. Mahaifiyar Fattum ita kuma ita ce a nan a lokacin da ta ga waɗannan mutane guda biyu da na ce ku canki sunansu. Ko dalilin me yasa take fushi haka? Ku gaya min a comment. Ina nan ina jiran amsoshinku 'yan albarka. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.